Labari na 69: Rikitaccen aure. Wasu mutane biyu ne suka haɗu a wani waje suna taɗi akan matsalolin rayuwa, sai ɗayansu yake cewa, "Ni ai duk damuwata a cikin gidana take." Ɗayan ya ce masa, "Ni yanzu gidana duk a hargitse yake, domin na je na auro wata 'yar matashiyar bazawara tun a wasu shekaru can baya. Bayan haka ne sai mahaifina ya ga ɗiyarta ta bashi sha'awa ya aure ta, sai ɗiyar matata ta koma uwata, matar ubana. Ana haka suka zo suka haifi ɗa. Gashi ƙanena ta wajen ubana kuma jikana ta wajen matata. Na zama kakan ƙanena kenan. Wannan bai zama matsala ba sai da matar nan tawa ta haifa mana ɗa, ya zama ƙane ga matar mahaifina ta wajen uwarsa, sannan jika ne ga ubana wanda yake surukin matata. Ita ɗiyar nan ta matata yanzu kaka ce ga ɗan da muka haifa ta wajen mijinta, wato babana. Shi kuma babana ya zama surukin ɗana ta wajen matarsa, ni kuma ta nan ne na zama surukin ɗan matata, saboda matar tawa uwa ce ga ɗanta wajen mijinta, sannan ɗana ya zama ƙanin mahaifina ta wajen matarsa, ni kuma na zama kakan kaina." Jin haka sai abokin firar nasa ya nisa, sannan ya ce, "Ni ban ma yi auren ba, amma ina cikin shakku saboda tsananin kusancin zumuntar da ke tsakanina da wacce nake so in aura, domin ƙanwar matar direban abokin maƙocin mai gidana ce. Kowace shawara za ka bani?"